Wa mutane ba sa yin mummunan abin ballantana ka ji haushinsu. In ka ji haushinsu, kai ne kai abin da ka saba. Ballantana kuma shugabansu gaba ɗaya, wanda da duniyar da lahirar da komai da kowa a hannunsa yake. Yana cewa bu istu li utammima makarimul akhlaq. An aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. Ya fi kowa kyawawan ɗabi'u manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kyakkyawan ɗabi'a ce annabi ya rinjayi duniya. Duniya da kake gani da kyakkyawan ɗabi'u. Saboda akwai wanda an musu wa'azin, an musu wa'azin, an nuna musu, sun sani, sun tabbatar da aya ta Allah ce. Amma sai ga sun kauce sun ci gaba. Amma idan annabi ya musu wata ɗabi'a ta firgita kansu, ta fi ƙarfin tunaninsu, sai ga an tsaya an sallama. Amma yadda wani yake ko wanda ya zo, annabi ka san shi likita ne, ya duba zuciya ya duba jiki, ya ga ya jikin yake, ya zuciyar take. In maganin jiki ne a yi ma, nan da nan da an baka, an sare mai hannu ya ɗaga ya sa, shi kenan aka shafa, ba tare da ɗinki ba, ba tare da wani abu, an wuce. Zuciyar na ƙaiƙayi, ba imani bai tabbata ba. Ya zo ana tare, ya fito ne daga garinsu, yana ƙin annabi ya zo, sai gashi ya ga wasu aka tare wani kwari duk tumakai a ciki ko wannan raƙuma. Annabi yana kallo yana ganin girmansu. Annabi ya ce, "Kana so ne?" Ya ce, "Ka ji Muhammadu, wa zai ki wannan? Wai wa zai ki wannan?" Ya ce, "To shi kenan, je ka an baka." Ya ce, "Ba da Allah da nemi wasa." Ya ce, "Magana wasa, ina wasa ne. Kora kawai an ban ma." Ya to garin su shi ke hana abu annabi. Yana hana domin shi babba ne a garin. Shugaba ne. Ya ce daga sai ya ce a kora su duka. Ya ce wallahi da ba wanda nake ƙi kamar annabi. Amma yana mun wannan kyautar. Sai na ji a duk duniya take ba wanda nake so kamar shi. Ya ce wallahi yana koma gida sai gashi ya zama mai kira. Kai ya ƙaumi aslamu, aslamu, fa inna Muhammadan yuɗe a da aman la shalfaqa. Kai mutane da Allah ku musulunta. Sai kuma yana bin mutane, shine shugaban. Kai ku zo ku musulunta. Ku zo ku bi. Kun ga Muhammadin nan da kuke gani, wallahi kyauta yake bayarwa, kyautar wanda baya tunanin zai talauci. Baya tsoron talauci. Ku musulunta. Shikenan ya je musuluntar da duk mutanen garin. Haji manzo Allah kenan. An yi wa'azi, an yi wa'azi, amma da aka duba ga meye matsalar shi, zuciyar ce, sai aka bashi abin da za ta wanke mai, take sai ya zama mai kira zuwa ga Allah. Haka manzo Allah yake. Idan ya ma abu, ya ma abu, wanda ya zo ya kama shi zai kashe shi ɗin nan wanda aka rataye sa bai, ya rataye takobi. Da ya lallaɓo ta bayan shi da annabi ya ce wa zai hana an kashe kai, ya ce Allah. Takobi ta dawo hannun annabi ya ce wa zai, ya ce ya roƙe shi. Ya ce ga musulunci, ya ce a'a. Sai ya tafi. Annabi ya ce to shikenan, je ka, an ƙyale ka. Sai da ya tafi, ya tafi. Daga can sai ya dawo. Ya ce wallahi abin da ya sa ban musulunta a lokacin bai kada a ci tsoron mutuwa ne. Ya ce to amma kaga da na ƙyale da na tafi yanzu na zo ne yanzu ko na musulunta ba za a ce mun dan tsoron wani abu. Sai dai yana ga mutanen garin su wallahi Muhammadin nan ban taɓa ganin mutum mai karamci kamar shi ba, mai daraja, mai girma. To haka ake so a yi koyi da halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum muna zuwa maulidi, muna ji ana cewa ga halin manzo Allah, ya ya zauna da mutanensa, wani irin ɗabi'a ya musu. To mu kuma me za mu koyi da shi, za mu ɗabbaka shi a aikace? Mu ji mu gani. An ce annabi mai haƙuri ne. To kullum an zo wajen maulidi an faɗa mana. To mu muna kwatanta ƙoƙarin, muna kwatanta haƙurin, ko kuwa muna da ji mu ce mun yi maulidi. A sai mu ƙoƙari mu koyi. Ko da dai a ce duka ba za mu iya ba, walakin tifa in ji Maulana Shehu Ibrahim, asari wa fi'ali asirun alal adai min ajli za tubtu. Ka ce komai sai ka yi tsaf yadda annabi ya ce, a wannan fa abu ne bai yiwuwa. Waye wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, abin da ba zai yiwu ba. To amma sai ka kwatanta ka ji, in ka shiga wani abu, ka shiga wani wajen da ba zai wannan ba, idan ka dawo sai ka ce kai, mun fa gaya mana manzo Allah ya ce ga yadda yake. Dan ma ma dan yi koyi ko kuma samu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna ji dai sahabbai da suka zauna da annabi, irin yadda suka yi gwagwarmaya da shi, da irin yadda suka so shi, da irin yadda suka tsaye a kan shi, wanda ma suna da Da yadda suka yi hidima a cikin al'amarinsa, waɗanda suna da garantin masu komai nasu ya zama an musu bishara da aljanna gaba ɗaya, suke irin wannan. Ina jin sai na Bakar, Allah ya ƙara masa yadda, yadda yake ba da dukiyarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda yake ma annabi hidima, da yadda sahabbai suke fifita rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam akan rayuwarsu. Komai na annabi ya fi nasu. Hatta mace, wani sanda aka je wani jihadi an dawo, an tsaya kuma ka sa an dawo ana tarban naka, ana neman na mijinta, aka ce ya yi shahada, na babanta ya yi shahada, ɗan uwanta ya yi shahada. Yanzu aka ce babanka ya yi shahada, ya mutu, ya kaga dole hankalinka ya tashi. Aka ce mijinki ya mutu, ya yi na zaman lafiya.